Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku ne dai ɗan Sokoto. Yau kuma na zo muku da yadda za na zo muku da bayani akan CAC. Da yake akwai mutane da yawa da suka yi CAC watannin baya da suka wuce. Watannin baya da suka wuce akwai mutane da yawa da suka yi CAC wanda gwamnati ta ce a yi ma mutane CAC aƙalla mutum 250,000 kowace state. To, mu ma dai muna cikin waɗanda suka samu shiga. To, sai zan muna jira, muna jira a turo mana, ba a turo ba, ba a kira mu ba. Kuma na san da yawan mutane suna jira, suna jira ba a kira su ba kuma ba a ba su CAC su ba. Wasu ma suna tsammanin an cuce su, an ci amanarsu. An riga an cuce su kawai, an ci amanarsu. To, sai dai kuma ba haka abin yake ba gaskiya. Me yasa na ce ba haka abin yake ba? Saboda ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda ya dinga cewa an cuce mu, an ci amanar mu, an je an karɓi wasu 'yan kuɗaɗe namu haka, an ce za a kira mu mu zo mu karɓi CAC mu. Amma ba wanda ya kira mu. To, ina so in gaya wa mutane cewa a haƙiƙanin gaskiya ya kamata ku je ku bincika. Don gaskiya CAC ku ta fito. Duk wanda ya san ya je ya cika form na CAC da aka ce a yi ma mutane kyauta, to ya je ya bincika. Don magana ta gaskiya ni yanzu haka na bincika kuma na ga tawa. In sha Allahu. Kuma in Allah ya so, in Allah ya so zan yi bidiyo in nuna yadda za ka je ka duba CAC ka. In dai wannan shine farkon zuwanka, to ka danna min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda in sha Allahu in dai na ɗora bidiyo to za ka gan shi. In sha Allahu nan ba da daɗewa ba zan kawo muku yadda za ku yi ku je ku samu CAC ku. Ba tare da kun sha wata wahala ba za ku samu abarku in sha Allahu. Na gode.